To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabai na Basal Baby Nice, Asma'un Makoda, Asma'un Sumaila, Asma'un Garo, Asma'un Kwaciri, Asma'un Tudun Bojuwa, Asma'un Gwammaja, Asma'u Gida Gida, Baby Nice taku Universal sama ƙasa haske maganin duhu. Gane dai Allah ya ƙara kawo ni inda za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da bazawari. To gashi nan dai bazawari mai haƙuri, bazawari mai layi ne, gashi nan dai ya ce layin ya sai ta ɗoɗar. Idan ba ku manta ba, ni ma zan iya tunawa mun tsaya ne a inda muka ji ya ce shi idan ya fita da asuba ko baka dawa sai yaushe, sai 9 ko 10 dare. To a lokacin mu ma dai da yake 10 ta yi mana sai muka tsagaita. To yanzu tunda muna da wadataccen lokaci, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan arziki har ma da ni kaina, mu ne maka barka da shigowa, kuma daga nan mai ci gaba da faruwa.
Gaskiya assalamu alaikum. Abin da ya ci gaba da faruwa, in na fita da safen nan ƙarfe 9 na dare zuwa 10 na dawo wani lokacin. Amma dai gaskiya ba a wuce wannan ƙarfe 10 na dare na dawo. Ina da zan tarar da ita a kwance, in na yi sallama ba ta amsa ba. Abin da na zo da shi, ok, ai ba riga an riga an raba ai.
An rabu.
Yawwa, an riga.
Sai dai ko wani abu ne da kake dawo
Yawwa, bayan an rabu kawai abin da ya sa bayan rabuwar, to wannan rashin da ne na yayata, so na manta da ma mutuwa aka mu, saboda kullum in na kwanta mafarkinta nake yi.
Ita wannan ɗin.
Ita wannan ɗin, saboda yanayin yanda kawai Yau muka shaƙu, saboda shekara 4 ba wasa ba ce.
Shaƙu.
To ashe ya Ta yi wallahi.
Shaƙo kuma ta can. Wai ce eh wallahi.
To shi sa ai gaskiya ne, ai gaskiya ne.
Kai.
To To shine bayan wannan sai nake dan jin labari a ƙasa ƙasa.
Allah kai mana.
Tunda dole akwai mata a unguwa, an dai kana ba wai dukansu a matsayinka namiji dole akwai macen da ko da ba santa kake ba, za ku na dan gaisa haka da yara da wanda suka yi aure da shauransu. To a irin yawwa, irin wannan duk su suka haɗu suka samar da wannan matsalar, suka kora ta ƙauyensu.
'Yan unguwa ba?
Ta je can ana cewa ba na haihuwa waye, ta je can ta yi aure, shekarar ta 3 ita ma a can bata haihu ba.
To.
To ana nan ana ta yawo ana cewa to ai wani ai ba laifin shi ba ne, to amma wani bari mu ga zai aure ko ba zai aure ba, ko kuma in yi aure za a ga zai haihu ko ba zai haihu ba. Ita yanzu gashi nan shekarar ta 3 yanzu yin aure ba ta haihu ba. To haka dai ina ta addu'a, ni ban sa rai zan yi auren ba ma, saboda na dan tunanin ta ne a raina, ni har ga Allah so nake ta fito mu mai da ita. A yanda nake a yanda na ji, saboda duk duniya inda matan duniya nan za a tare mun su a gefe a kawo mun ita, ita zan ɗauka.
A yadda ka sa Matan duniya ba.
Wallahi Allah.
A wancan lokacin?
Eh, a A wancan lokacin.
Ko a wannan lokacin? Yawwa, to in ce.
A wancan lokacin ba ruwana da wai Laraba ko Indiya ko ma wace ce.
Gani kake Kai dai kawai ko ma me kai dai tunda layin ya zo ɗaya, to kawai ita.
Kawai ni dai kawai wancan. Kuma har ga Allah gaskiya ni dai a wancan layin na fi samun nutsuwa, kuma shine dai kawai abin da ya kawo hakan ma. Mafarki da wasu abubuwa da irin kawai gashi ma mun da muna zaune da ita, gashi ma ta gyaru abubuwa ma muna ta gudanar da abubuwan mu.
Kai ta mafarki.
Yawwa, kawai haka na dinga yi.
Tunda ka sa abin a ran.
Na sa a raina har na ma na canja a gari ma aka ga din na dan canja na rame, amma ni ban ma san na rame din ba. Saboda kulli yaumin ni kawai wannan tunanin ne a raina. An fi shekara ina addu'a, ina addu'a, ina addu'a, amma abin nake ganin kaman ba zai yiwu ba. In je can gun malami, duk da dai ni ba na ban yadda da irin zuwa gun malaman nan ba.
Amma dai da kaɗan.
Yawwa, amma haka kawai ni shawara abokanai wanda na ga ba su tona min asiri ba, sai su ce ka je guri kaza. To haka aka sani wani tafi wani, aka kwatanta min wani ƙauye mai nisa. Na ta shirye-shiryen zan tafi, Allah da ikonsa ina addu'a abin da bai yi ba.
Da ƙauyen zaka wajen malamin?
Eh. Eh, aka bani shawara. Ai so nake kawai ni inda malamin zai kwaskwari ma in gaya masa abin da yasa sakin ma ai ban ma so na yi shi ba, ban ma san na yi ba. Ni kawai so nake abin kwaskwari ma.
Ka ce me? A maka kwaskwari ba sakin.
Eh.
Wato dama ana yawan faɗi cewa in maza suka yi mafi akasari aka yi wannan sakin na uku ɗin nan. Kuma idan abu ya zo aka rasa yadda za ana tunanin ana zuwa a samu wai wasu malaman ko in ce wasu dai ga su nan dai a ce wai ai fatawa.
Eh, akwai
To ka ce kai ma neman wanda zai maka wannan fatawar kai.
Eh, a wannan lokacin duk da na san kuma ka ba akan daidai take ba.
Inna lillahi, amma dai kawai saboda idan ka ya rufe kallon wani layi.
Idan an ce akwai malaman da suke cewa wai za ka iya siyo waina a yi sadaka shikenan a koma, ko kuma a siyo rago a yanka Shikenan kawai aure an mai da shi.
Kai da a lokacin da an gaya ma duk za ka yi? Su siyo ragon su waina?
Eh, za a yi, amma na san cewa wanda yake yarinyar take hannunsa mariƙinta.
Ba zai yadda ba.
Eh, gaskiya ba zai yadda ba tunda babban dattijo ne a unguwa kuma yaron babban mutum ne.
Shi yawwa babban mutum ne. Ba zai yadda da wannan sadakar da yanka rago ba.
Ba zai yadda ba, zai yadda. To ba zai yadda ba, amma da a ce a wani guri ne haka normal dai yauwa, eh zan yi.
Eh, ka tabbata za a yadda duk za ka yi?
Kuma amma duk da na san hakan ba shi da kyau.
Inna lillahi, kawai saboda biyan buƙatar ka.
To amma saboda zuciyar, amma da na ci gaba da addu'a daga baya sai na gane cewa ashe ita masifa ce ma a gare ni.
Mm. To.
Saboda da Allah ya sa ana nan ana nan addu'a, ai kin san addu'a magani ce.
Mm, in ta fashe.
To waɗannan mutanen suke dinga bani shawarwari, mata sun kira ni ma a gidansu. Kin san me yasa suke kira na gidansu?
Mm.
Saboda wancan layin.
Kamar ya?
Misali ai ashe su sun san ita tana zuwa tana gaya musu cewa ai ita fa kamar takura mata ma fa nake. Saboda ita ga shi abubuwan ta fafasa da abubuwa dai.
Mm. Mm. Har sirrin ku kenan take faɗi.
To su kuma sai yauwa duka wannan yauwa duka wannan.
To su kuma wasu suna da buƙatar wancan irin ka suke nema.
Yauwa to shine in suka yauwa yauwa sai suka kira ni, wasu suke cewa ai ga wance a wurin wance, ai ita ai lafiyayyiyar yarinya ce waccan wance.
To ita ma mai buƙatar wancan layin ce za ku yi daidai.
To ita kuma kawai to wannan har da fa kuma ƙanwar mahaifiyata ita ce ma mai faɗa wannan magana.
To.
In na wuce ta unguwa sai kiga an fito ana dariya. Unguwar mu dai to an bayyana.
To an je an bayyana sirrin ka mana. Mm.
To haka in na zo wallahi unguwar mu sai da ta gagara.
Me ya ja haka ne?
To.
Sai da na ji cewa ma ni kuma mata fa da iyaye da
To ai ka san abin da mutane ba sa gane nan shine shi sa ba a son ka rinka faɗar sirrin mijinka, musamman sirri na rayuwa na yau da kullum, na mu'amala, na zamantakewa. Ana son mata su rinka ɓoyewa wancan sirri da ake faɗi naka na iya jajircewa a tsayawa tsayin daka akan layi ɗaya aka take faɗawa musu. To wa kowace wannan abin take wa shi sa ake maka wannan zinɗe-zinɗen.
Wallahi to haka dai na samu wani abokina sai yake gaya mun cewa kaji kaji shi ya ji matarsa tana faɗa.
Mm. Ita kada la ilaha illa ta aka ce kai dai kawai ka zama sele a unguwa ko ga kanan dai ga kanan ana kallon ka haka.
Ya ji ya eh to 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 ita daman yarinyar gaskiya duk lokacin ita ba ta fi irin shekara 17 ba da na aure ta.
Mm. A to shi sa.
To ana nan ana nan so sai ita ƙanwar babarta sai ta kira ni ranar wani biki na jikarta, sai aka ce in zo.
Mm.
Wai ashe wai an samo wata bazawara a can wani gari.
To.
Wai ni ake ta nema a unguwa, an ce kuma wai ni ɗan boko ne. Ita yarinyar sai ta zo da wani ƙaton littafi a hannunta.
To ita ma boko ce?
Ita eh ita wai an ce ai ɗan boko ne tunda an mai tallan 'yan dangi da 'yan unguwa ya ce ba su da kyau, jahilai ne, waye waye. Kuma ƙarya ne ban faɗa ba.
To.
Sai kawai aka ce ana nema na. Ni kuma tunda ƙanwar mahaifiyata ce kawai sai na zo. Ina zuwa cikin taron biki ɗaruruwan mata. Wallahi ina shiga sai aka kama dariya. Ashe duk kowa ya san wannan abu, ni ban sani ba.
Ka gaskiya kai dai ka zama duka mata ka wannan gaskiya wannan ƙalubale a gun mata masu zubar zance da rashin sirri.
Wallahi ƙanwar mahaifiyar nan tawa. Eh, ranar biki ma. To shine ita ƙanwar mahaifiyata take wacce take cewa ai ita wancan ai lafiyayya ce, to ƙanwar wadda ta sa aka kira ni ce.
Mm. Ka.
Sai suka zo aka sa ni a gate da yarinyar da ƙawarta da abokina muka zo.
Mm.
Ina ganin ta kawai sai muka gaisa kawai na juyo na taho.
Mm.
Saboda ganowa ne ashe kawai cin mutunci ma aka zo ai. Ya za a yi a cikin ranar biki, bikin gidanmu a ce kuma za a yi haɗa ni da wata.
Taron mata. Ha.
Ai kamata a ce kawai tunda da ita bazawara ce ni ma bazawari ne.
Mm.
Kamata a ce kawai ba wannan lokacin ba ma. Kawai sai dai a kira yauwa tunda iyaye ne.
Duk za a iya ma daga lokaci ko bayan biki ma a ɗan haɗa dai a haɗu.
Eh, to shine har wanda suke akwai aure zai iya haɗa ni 'ya'yan ƙanwar mahaifiyata mata, su ma akwai zawara akwai kuma 'yan mata.
Mm.
To su ma haka muka dinga wasa da dariya da su idan abu ya ɗan haɗa mu haka dai suna ɗan nuna min kamar suna so na. To ashe duk irin waɗannan maganganun ne ni dai ban sani ba.
Duk wacce zancen ne da aka yaɗa ka.
Wallahi tallahi to daga nan kawai sai Allah ya sa sai na koma zaman bakin titi. Na koma zaman bakin titi muna fira da abokanai na sai wata ta zo wucewa.
Mm. Ta.
Da wata ta zo wucewa daman na taɓa ganin ta. To kawai sai Allah ya sa dai sai da ta wuce kawai sai na ɗan yi irin magana haka.
Mm.
Na kira wani abokina kuma alhalin ba abokin na ba ne, kawai dai magana ne kawai sai ta waiwayo kawai sai na ɗaga hannu sai ta ɗago mun hannu ita ma.
Ah, wanda ya ɗaga hannu ce kenan.
To daga nan sai na ci gaba da binta har zuwa unguwarsu. Sai muka je kan junction ɗin unguwarsu sai ta tsaya. Muka nemi mata sallama muka gaisa saboda babba ce gaskiya sosai, ni a tunanina ma mata aure ce.
Mm.
Saboda babba ce sosai. To daga nan dai na ɗan gabatar da kaina na ce kin ga bai kamata a ce ma in tsai da ke ba. Tunda ni ban sani ba mata aure ce, budurwa ce, bazawara ce, ban sani ba. Kawai ni na ga dai kin mun kuma da na yi magana kika waiwayo yauwa da kika ɗaga hannu kika ɗaga hannu na san inda mata aure ce gaskiya zai wahala.
Mm. Ta amsa. Mm.
To shi ne ya bani dama amma ki yi haƙuri abin da na yi ban bai kamata ba, so kamata yanzu ma in tarar in sami magabatanki Sai ta ce eh to shikenan.
Mm.
Yaushe ya kamata na zo? Sai na ce mata yaushe ya kamata na zo? Ta ce mun kawai da ranar da ka zo ai ni ina gida. Sai na ce to a bar shi ranar Lahadi tunda ranar Juma'a muka haɗu da ita. Sai ta ce to shikenan. Ranar Juma'a kawai sai na je. Ok, ranar Lahadi kai sai na je.
Ran Lahadi kai.
Ina zuwa sai na yi sallama gab da sallan magariba ne. Sai muna zaune da ita muna fira muna fira sai lokacin sallar isha'i. Sai na ce ta ɗebo ruwa ne alwala, sai na alwala na tafi masallaci. Na dawo muka ci gaba da firar mu. To muna fira muna fira kawai sai wani gaye ya zo a lifan, farin lifan. Kawai ya zo gadan gadan gurin mu kawai ya tsaya. Sai ya kira sunanta. Sai ya ce a daman ke ce a nan? Sai ta ce eh, sai ta shiru dai. Sai ya miƙon hannu ya ce salamu alaikum, na miƙa mai magaisa. Bayan nan kawai sai ya buga mashin ya tafi. Mun sallama da ita tunda ni gaskiya ƙa'ida ta 9 ma na tafi. Saboda ba na son in dinga yawan yin dare haka a jan gurin zance saboda yanayin rayuwa.
Dare. Haka.
To ina tafiya sai na ce mata rana ita ko zan dawo. Ina dawowa zuwa na biyu kenan. Kawai sai na ganta da shi gayan. Kafin ma na ƙaraso sai na ga mashin ɗinsa farin lifan ne a gefe suna zaune da ita a ƙasa suna fira. Ni kuma ina zuwa abin da ya min ban mai ba sai na koma gefe na yi sallama sai na tsaya. Wallahi ko minti ɗaya ban yi ba sai taso ya buga mashin ɗinsa ya zo ya ce a tunda oga ya zo bari ya tafi. Kawai sai ya tafi.
To.
Wallahi yana tafiya ne na ƙarasa na ce muka yi sallama muka gaisa na ce wance abin da ya kamata a yi kawai ki bari gobe ko jibi na zawo. Tunda yanzu kin ga ban san irin daɗewar da kuka yi da shi ba. Kuma a ce za a ƙara maimaita zance akan zance, yauwa to bai kamata ba.
Zance kuma duk iri ɗaya dai. Wancan yayi na shiga baka zo ka zuba naka.
To sai na ce ni dai a gama irin wani tunda ina so rayuwa dai tsaftace neman. To sai ashe ita ba haka ba ne ba. Sai na ta ce kawai bari ta shiga gida. Tana shiga gida sai na ganta da duma su a ƙasa suke ita da shi ɗin.
To.
Sai ta ɗauko da duma. Kin ga a zuciya ta eh na ce to wannan maybe ni special ne.
Sabon zance ke. Gaskiya.
Yauwa to sai na muka zauna. Na ce zauna mana, ita ce a ni zan fara zama, na zauna. Eh bismillah na zauna. Daga nan muna fira muna fira da ita kawai sai wani ya zo.
Kuma?
Eh bayan firan mu wajen ƙarfe 9 mun kusa kammalawa. Kawai wani yana zuwa tazaran mu tana da yawa da shi ya tsaya. Ya jingine mashin ɗinsa a jikin bishiya a fusace eh.
Shi ma.
Kawai sai ya kira sunanta. Kawai sai ta waiwaya. Tana waiwaya sai ya ce mata minti 1 sai ta ce min tana zuwa kawai sai ta je gurinsa ta tsaya. Sun yi minti 5 haka kawai na ga ni kiran da ya mata ne.
Shi ne ai ba maimakon ya ƙara so ya muku sallama shi a gadarance ya kira ta.
Yauwa yau. To kawai yauwa to kawai na ga haka sai na ji haushi kawai na tafi. Wai ne wajen kwana 4 ban zo ba ban kira ta a waya ba tun da daman ban bata namba ta ba a lokacin. To ina dawowa ni a tunanina za ta iya cewa wane me isa ka tafi ko kuma me ya faru.
Ha yo kana ganin su da yawa, wancan ya zo wannan ya zo, me yasa za ji?
To kin ga shi sa. To daga nan zuwa na na uku kenan. Sai nan muka bayan muna fira da ita sai nake cewa wance ni ko akwai abin da nake so na gaya miki amma ba faɗa ba ne. Sai na ce wannan mutumin ɗan uwanki ne ko kuma a'a kawai irina ne saurayinki? Sai ta ce ɗan uwanta ne. A sai ta ce ita wallahi kawai in daina wannan maganar.
To.
In daina wannan maganar sai na ce to shikenan ba wani abu Allah ya baki haƙuri. To daga bisani sai na tashi kawai na ce mata bar kawai ni in tafi ma. Tunda ai na ga alamun kamar ba ta so a maganar.
Ai magana.
Yauwa sai na tafi gida. Ina tafiya sai a lokacin sai na bata namba ta. Kwana ɗaya biyu ban zo ba sai ta kira ni a waya. Ai babanmu yana son ya ganka. Sai na ce to shikenan. Kawai tana faɗa haka da daddare kawai sai na zo. Ina zuwa na aika ta fito muka gaisa sai ta ce bari ta je muyi magana. Ya shimfiɗa dadduma muka ya zauna muka gaisa da shi ya miƙon hannu ma muka gaisa ya ce mun wane wannan yarinyar mahaifinta ya rasu. Ko ke yayarta ita ce babar. So yanda muke tsaya tsayin daka mu aurar da 'ya'yanmu haka ita ma muke tsaya haka muke son mu tsaya mata. To yanzu za mu yi bincike a kan ka kai ma ka yi bincike a kanmu. A ina kake na gaya mai komai ya ce to Allah ya taimaka. To ana nan ana nan sai aka ce in ba a hankali dai ba wai gaggawa ba in turo magabata na. Aka yi wata 2 haka muna tare da ita ban ga dai wani canji ba gaskiya kuma ban taɓa tunanin wai wani ba ta taɓa min wani abu ko roƙon kuɗi ko wani irin maganganu na gadara ko kuma irin wasu abubuwa da ta yauwa eh gaskiya a mutunce.
A mutunce dai.
To haka muka yi ta tafiya da ita. To sai wata rana na zo bana manta sai na ce mata wance ya kamata fa sati mai zuwa kawai a turo a sa ranar nan. Ni ma na fi son a yi abin nan a wuce kawai.
A wuce gurin.
To tun da na samu wannan ɗin sai take min wasu abubuwa da waccan ta bayan ba ta min. A fahimci juna a yi fira a yi wane ne to ita waccan kuma ba firan nan.
Na gane. Eh. Ba fira. Sai ita wannan ta ɗauro maka wasu abubuwa ba sababbin baƙin abu.
Wannan za ta yauwa sai na ce to ashe ma sai ma na manta da ita.
To.
Ta ɗauko dadduma ta shimfiɗa mun ta dafa abinci ta kawo mun ta waye waccan kuma bata taɓa min haka ba.
Ah.
To sai nake tunanin addu'a da nake yi da kuma yanayin yauwa.
Allah ya karɓa.
To haka ana ta tafiya ana ta tafiya.
Sai wata rana sai suka tashi daga unguwa suka koma wata unguwa. To ba ashe wai ban san me ya faru ba, rigima aka yi a gidan. Tunda gidan gargajiya ne. To ashe a taƙaice da yarinyar 'yar rigima ce da ita da mahaifiyarta.
Oh.
Rigima ake a gidan. To yarinyar sai ta zagi irin kaman iyayen matar ƙanin babarsu.
Amma ba a gurin yadda take ba aka ce?
A'a, a gun babarta take.
Na gane.
Babarta ai ba ta da aure, ta dawo gidan ta zauna, sai ta dawo gidan su na gado ta zauna, aka ba ta ɗaki.
Oh, na gane.
To yarinya ashe rashin kunya ta yi wasu a cikin iyayen matan iyayen.
Gidan.
Tunda maza ne a cikin gidan, su ne gida ya zama nasu, mata sun yi aure sun fita gidan gado haka da mai.
Na gane, in kuma sun dadan wannan aure ne yasa ya mutu aka dawo, kaga ba za ta dawo musu ba.
Gaskiya ne. To daga nan yarinya sai ta koma wata unguwa. In na je da yamma, tunda kin ga abin da yasa ba na saboda kusa da unguwanmu ne. Da wancan auren na baya. To ba na son a ganni a wannan unguwar ina zance da yamma. To shi sa na ƙi zuwa da yamma unguwar.
Sai kake bin dare.
Yauwa, nake bin dare saboda kar asiri ya tonu, me asiri ya tonu, saboda ka a ganni a yauwa Yauwa, to shi sa nake ta ɓoɓɓoyewa, sai ta koma wata unguwa, sai na ce alhamdulillah gwara ma da suka koma can.
A je a fara wasu maganganu kenan. A lalata ma
Da yamma dama ina zuwa don ƙare mata kallo. Ko ba haka ba?
Ashe kuna yin haka?
Eh mana, ni ma ta ƙare mun kallo saboda Yauwa, na fi son yauwa, na fi son aje da ran da yamma dama.
A yi kallon tsaf kake so. Ga ni ga kaɗan nan.
To haka muka dinga yi dai, saboda gaskiya duk wanda ya gani da ita ma yana tunanin wa irin ko yayata ce ko kuma dai bazawara Babba ce gaskiya, saboda ta kai wajen shekara 23 zuwa da 4.
Babba ce kenan, ƙatuwa A lokacin?
Kuma ta yi biyun matata, ta yi biyu na kaina.
Tana da irin dai masu girman jikin nan ne.
Eh. To ana nan ana nan, in muna zance da ita kawai sai in ga wani ya zo wucewa, sai in ga kamar yana kallon ta yana dariya.
A'a.
Ko kuma ya ce amarya, tunda bikin ya bai fi wata 3 ba. To duk lokacin na zo unguwar da ya zance ya kai sau 3 ina ganin wasu suna mata magana. In muna zance sai wani ya zo ya ce iri ya kira sunanta a ƙasa ƙasan nan. To abubuwa dai su ta faruwa, wata rana sai na ji haushi na ce mata gaskiya wance Yauwa, to ba na so irin wannan abin da yake faruwa, babu su ta ce na yi haƙuri, shikenan.
Ɗan kira su.
Aka dai aka yi aure. Da aka yi aure ba wanda ya sani. To su ƴan uwana, ƴan familin mu akwai mata haka, ƴan mata da aka musu ba su daɗe da yin aure ba. To ashe a unguwarsu ɗaya. Sai wata rana ta kai cingan, oke kafin a auren kenan, ta kai tana raba cingan, sai suka ce ai bikin wance za a yi. Sai suka ce to su ma fa ranar fa akwai bikin ƙaninsu.
To, ashe duk biki
Sunan shi wane. Sai suka ce a to wani a ina unguwa ce unguwa ce? Suka ce unguwa kaza. A anya ba shi ba ne ba. Aka dinga kwatance kwatance, aka ce wallahi shi ne. To ai shi kenan ma gida ne ma. To bayan an yi aure su ne suke ta ba su labarin cewa ai ba shi da kirki, yan uwansa suna da kuɗi suna taimaka masa, su ce ya kawo mu ma ya ba mu, he ya ki ba mu, kaza kaza wa aka Yan uwana ba, saboda sun zama maƙotansu.
Su wa'innan ɗin? Na gane.
To he suke ziga su. Ita yarinya ashe ita ma wannan da na aura ɗin, wannan zigar da aka yi waccan ta farkon shi ne ya dawo.
Ita ma ya hau kanta.
In na tafi aiki kawai sai su shigo yan unguwar. Tunda ni ban ce mata ga abin da yake faruwa ba saboda Ban mata bayani ba saboda bai kamata ba, za ta ga cewa kamar dan na aure ta ne yanzu nake kushe waccan, ko kuma ina so na hana, ina da wani baƙin hali shi yasa ba na son yan unguwa su sani.
Baka mata bayani.
To sai na ƙyale ta haka ta dinga Yawwa, ta dinga to ta dinga alaƙa da yan unguwar.
Kawai kai dai kai shiru. To kuma kaga kamata a ce ka ɗan ɗora ta Kuma baka hana ta alaƙa da su.
Ban sani ba. Ashe ma in na tafi aiki fita take yi. Fita take yi ta shiga maƙotanmu. Waccan tsohuwar matata sai ta aiko mata da wai menene, ai wannan mutumin baya haihuwa, ai kaza kaza gashi gashi.
Ita tsohuwar matarka?
Eh, tana can ta samu wata maƙociyar mu ai. Ta maƙociyar tamu sai ta shigo gidan. Bata fi sati ba ma inda matar ta take gaya min. Ai wance ta shigo ta ce kaji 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 kaji. Tunda ita a farko ba ta ɓoye min komai. Canja ta aka yi da ƙarshe.
Kar ta gaya maka.
Eh.
Da in sun zo sun yi zantuttukan za ta neme ka ta sanar da
Eh, tana gaya min, da ƙarshe kuma sai ta daina gaya min ma. Kin ga ta fara yarda da abin da suke gaya mata. To akwai wata rana da azumi ne ya zo gaskiya. Muna tare da ita sai na ce mata wance bari in je kamfani. Ina tafiya kamfani, ina dawowa da daddare wajen misalin ƙarfe 8 sai na tarar da ita ba ta gida.
Ta fita kuma ta gaya maka wata
Ba ta gaya min ba. Ba ta gaya min ba. Ina dawowa ashe ƴan unguwar ne suka ja ta suka tafi da ita masallaci wai sallah asham.
Sallah.
Sallah asham. Ni kuma da na dawo ta yi waina a lokacin daman, sai na ce to yanzu me yake faruwa? Sai ina zaune kawai na ci abinci na, sai ta shigo. Tana shigowa, dan Allah na ka tsaya amma bayanin me yasa na fita. Sai na ce a'a, ai ni wance ni da ke ai babu wani abu a ɓoye ai, tunda ba mu taɓa samun matsala da ke ba. Kar ki damu kawai. Sai ta ce min a'a, kawai ni in tsaya an gaya mata.
In gaya ta in tsaya ta gaya mun. Sai na ce yauwa, sai na ce kawai kar ki ɓata kanki lokaci, yanzu dare ne, bari in je in kwanta.
Ta yi maka bayani.
Kawai sai ta ce wallahi sai ka tashi. Kawai kin san me ta yi? Sai ta shiga ta ɗauko takarda. Ok, waccan ma da muka rabu da ita tana yi min wannan abu. Ta ɗauko takarda da biro ta ce na sake ta.
To.
To ita ma sai ta ɗauko biro da takarda ta ce wallahi kawai in sake ta, dama ai ba ita nake so ba. Ta ji labarin ai dama tsohuwar matata nake so, don haka kawai na sake ta. Sai na ce mata to waye ya gaya miki? Ni tunda muke da ke na taɓa miki magana ta ma?
Zance tun a in kana son abu ai za ka yi dinga zancen sa.
To shine na ce mata to yanzu bai kamata a matsayin ki na mai hankali ba ki dinga yin irin wannan. Ni ba wani malam, kawai ni ka saken. Kawai sai na ɗauki ta, sai na sa takalmi na fita waje. Ina fita waje kawai ta riƙe min riga ta baya. Wallahi in gaya ma sai ka sake ni, duk inda za ka je, inda na san haka kake ma waye zai aure ka ma, kana dukan matarka kana zagin iyayenta, ai wallahi ba.
To kai duk kana ɗan yin wannan abu.
Wallahi babu ko ɗaya daga ciki.
Baka taɓa ba ko ka ɗan ɓoye mana haka dai ko ɗan dai ai ka san ko tun da tsakani da Allah ake.
Babu. A'a, ko an taɓa yin da gaskiya sau ɗaya. Yauwa misali.
Yauwa ko kai fa.
Ai gaskiya ce dama ai.
Yauwa, to kuma daman nan filin keke da keke ne, babu sharri ba ƙazafi.
To dalili, yauwa dalilin da ya sa ma na yi saboda lokacin ta riƙe mun riga. Na ce yauwa, na ce ta sake ni don Allah in tafi, ta ce wallahi ƙafa ka ƙafa ta, duk inda za ka je sai na je.
Irin kamar yadda wannan ta riƙe maka. Ita waccan zubin ta farko.
Eh, ta farkon. To shine na mare ta.
Ta.
To daga wannan nan ni ma kuma na zo na ba ta haƙuri, bai kamata ba, na ce ni ma kaina na yauwa eh bai kamata ba, tunda dai mutum ya mari matarsa gaskiya bai kamata.
Maran da kai. To wannan maran ne yasa suke ta ɗaɗɗora shi kenan ake cewa kana duka.
To shine to ita ma wannan ɗin sai ta ashe gaya mata akai. Ta dinga shishshige mun. Saboda abin da waccan bata taɓa mun ba, ni ban taɓa ma ɗan magana ta faɗa ba in ba sau ɗaya ba. To ita kuma wannan har ta kai ta kama ta shaƙe mun wuya tunda tana ganin da kekiya ce ita.
Ta dan kekiya ita ta shaƙe maka wuya. To mu ma lokaci ya shaƙe mu. Masu sauraro, idan lokaci ya sake ma shiri na gaba za mu haɗu.